Alaihi wasallam shi na daban ne. Allah cikin ikonsa, wannan lokaci sai aka kawo ma Annabi dabino. Ana kawo ma Annabi dabino, Annabi ya ce, "To kwashe ka je ka ciyar da miskinai guda 60 ɗin." Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, mutanen da ke kewaye a cikin duwatsun Madina ɗin nan gabaki ɗayanta, ban ga mutumin da ya fi ni buƙatuwa zuwa ga wannan dabinon ba. Ai ni na fi cancanta da ba wannan dabinon," sallallahu alaihi wasallam. Sai na Rasulullahi, ka san kamar yadda Shehu yake cewa, wa in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarqi yalma'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi yin dariya, baya yin dariya kamar yadda muke yin dariya kya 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 kya. Annabi baya yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yin dariya, sai dai a ga ashnabu sagr, ko shirye shi ne za a gan shi tana haske, sallallahu alaihi wasallam. In tabassama yanjali, in dai har ya murmusa, tabassama yanjali ka habbi gamamin, ka ce kaman wato kwayan girgije ne, sallallahu alaihi wasallam. Baka gane wancan ba, ka ce Annabi idan yayi murmushi, ka ce kaman walƙiya ce ta walƙa. Nan da nan sai na Rasulullahi sai ya saki kushiryan nan nashi mai haske, ya murmusa, ya ce, "O'o, Allah da iko yake. Ka ce ba ka da ikon ko ɗaya daga ciki, amma ga shi na baka dabino ka je ka ciyar da miskinai guda 60, amma kana gaya man cewa duk cikin garin Madina babu wanda ya fi cancanta da wannan dabinon idan ba kai ba." Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kwashe ka je ka ciyar da iyalanka," sallallahu alaihi wasallam. Ya zama rahmatan lil alamin. Usamatu bin Zaidin sun samu saɓani da iyalinsa, ya sake ta shika ɗai ɗai, shika uku. Zaid bin Sabit mahaifinsa sai ya ɗibo jikinsa, sai ya zo wajen Annabi Muhammad, sai ya ce masa, "Ya Rasulullahi, Zaidu ya saki matarsa saki ɗai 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 saki, Usamatu ya saki matarsa saki uku." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ka ce na ce ma Usamatu ya dawo da matar shi." Ya Annabi Zaidu ya ƙara maimaita ma Annabi, yana ɗauka kamar Annabi bai ji bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana makan shi kirari, yana cewa, "Lastu ansa walakin unassa la astun nabi." Ni ba na mantuwa, in dai ka ga na manta abu, an sanya man mantuwa ne domin abun ya zama sunna gare ku, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa, "Ka ce ma Usamatu na ce ya dawo da matarsa." Usamatu, zai ya ƙara maimaitawa, sai na Rasulullahi ya ce masa, "A na ce ka ce ya dawo da iyalinsa," sallallahu alaihi wasallam. Me yasa haka ta faru? Sai wajen rahmatan lil alamin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummul Waraka mace ce wadda take tana da yawan ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san Annabi yakan tashi je ziyarta sahabbansa, yakan dan kewaya su saboda ƙara mutuntuka. Annabi karimin mutum ne, yana da karamci, sallallahu alaihi wasallam. Komin kankantar ka, Annabi zai iya ziyartar ka, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ziyarci Ummul Waraka, ya ga irin yadda take da himma cikin sha'anin ibada. Sai ya ce mata, "Ummul Waraka, na baki dama a cikin gidanku lalada ne ya dinga kiran maki sallah, ki jagoranci al'ummar, ki dinga masu sallah, sawa'un namiji ne ko mace ne. Ummul Waraka ita ce limamiya." Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya isa ya irin wannan, ya sanya mace ta yi jagoranci duk duniya ga baki ɗaya, babu wanda ya isa ya wannan a matsayin sa na mene? Na rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Rahmatul lil alamin ba wanda ya isa ya wannan. Haka sai na Rasulullahi, Allah nan da ya kira shi da cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wannan magana gaskiya ne. Da Annabi Muhammad ya kira kansa cewa ana rahmatul muhtatu, ni rahama ce wanda Allah ya ba ku kyauta, wannan ma gaskiya ne. Wanda kusantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya kasance yake ba ma mutum martaba. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ai yayi wani irin guri. Gurin da yayi shine da ya yi burin cewa lallai yana so Allah Ubangiji ya sanya shi ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Abin da yake muradi fa kawai a rayuwarsa, idan ya samu shigowa al'ummar manzon Allah, ya rayuwa tare da Annabi Muhammadu, makamin Abdullahi bin Mas'udin yake nema. Abdullahi bin Mas'udin, idan an zo wajen taro, shi Abdullahi bin Mas'udin shine yake fara keta taro tukun gaba. Duk inda kaga Abdullahi bin Mas'udin, Annabi ya ije takalminsa, Abdullahi bin Mas'udin shine yake sauri sai ɗauke takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan al'adarsa kenan, shine yake girma wannan. To wannan makamin nan na Abdullahi bin Mas'udin shine Annabi mu Isa alaihi salatu wasalam yake nema, yace idan da zan yi rayuwa, Allah kai sanya in yi rayuwa tare da Annabi Muhammadu, in zamo cewa idan Annabi zai sa takalmi, ni ne zan dinga sa masa takalmi. Amma Abdullahi bin Mas'udin shi ya samu wannan makami. Abdullahi bin Mas'udin gajeren mutum ne irin yan wadanni.